Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu takaitattun bidiyoyi da wannan ta mai suna Gido 24 TV ta dai samu nasarar kawo muku su a daidai wannan lokacin. Da farko dai, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon, shine yadda 'yan tada kayan baya, 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane da dama, Musulmai da Kiristoci da kuma wasu yaruka daban-daban a cikinsu. Kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon, za ku ji yadda suke roƙon Allah da kuma 'yan uwa da a taimaka a karɓo su, domin su kaɗai suka san wani irin masifa da kuma halin kunci suke ciki. Don fa tabbas duk wanda ba kuka ce masu garkuwa da mutane sun kama shi, musamman ma fa 'yan bindiga, babu lahi lazi sai inna lillahi. Mutanen tabbas suna buƙatar taimako. A kuma zalika dai, wannan bidiyo da kuke gani, duk da dai mun san tsohon bidiyo ne, amma kuma mun sako muku shi. Kamar yadda kuke ganin wannan bawan Allah da shi 'yan bindiga suke haɗa, mun kawo muku wannan bidiyo ne domin mu ƙara nuna muku cewa mutanen da kuke zama da su, ku dinga kula, domin a cikin al'umma akwai informer waɗanda suke ba 'yan bindiga bayanan sirri. Domin wannan ma da kuke gani, har ta ƙanin mahaifinsa ma sai da ya sa aka kashe, wa iyazu billahi. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma wasu 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma 'yan takaitattun rahoton, idan wannan shine farko zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ka zo ka taimake ni, ka bari mutuwa na. Wayo.
Waya shi da bayanin kawai da zaki don ki magana da kyau, baban ke ji. Ta shiga can tsakiya. Ki daga murya. Kai. Kai.
Kai, kowa shi.
Bayanin bai yi ba. Yi bayani. Ke ma Za ki bayani ba?
Ba ta haka.
Ke ma yi bayani.
Oya, stop, ta aje bargon nan. Aje shi. Ki aje shi. Ba za ki aje ba dan
Ya bayanin kuka na sa kiki ba bayani ba. Kai ma wani bayani za ka yi ma ɗan uwanka? Kaga abin da ke kafa. Yi bayani, yi daga murya suna jin ka.
Haɗuwa da su ta sanadiyan da na san su kenan.
To yanzu shiga ka wannan harka, kimanin mutum nawa ka kashe?
Ainihin shiga na wannan harka, ko bindiga ban taɓa riƙewa ba.
To kai sanadiyan sata mutane nawa?
Sanadiyya guda ɗaya ne, wanda na ɗauki lamban ƙanin babanmu na ba Ayuba, ya tura ma Isa, aka je aka kashe shi ne wanda ne sanadiyyar. Sauran duk wanda zan lissafo muku, kiran mu ake yi, kiransa ake yi, aka kira sai aka kira ni ma sai mu.
In na fahimce ka, shi wannan kanin baban naka da ka ba da lamba shine aka kashe?
Eh, shi ne aka kashe shi.
Kanin babanka?
Eh.
Shi waye wannan?
Alhaji Kadadi.
To sun lissafa abubuwa da ya faru da dama, an ce da kai aka yi satar leprosy, wato asibitin kutare.
Zahiri.
Aka ɗibi mutane takwas. Ka san kun kai farmaki ofishin 'yan sanda.
Zahiri.
Kana cikin wanda suka kai farmakin nan a lokacin kana wajen?
Ni lokacin muna wurin gidan ne. Wanda ya zo ya kawo farmaki ƙofar ofishin 'yan sanda Isa ne.
To kun je kun ɗauki Profesa Aliyu Muhammad da ke nan Wusasa.
Eh.
Har aka kashe ɗan shi. Wannan da kai aka kitsa ko kai ka kitsa shi?
Ba ni na kitsa shi ba.
Amma da kai.
Ibrahim Dogo shi ya ba da aikin. Amma ni sun taho da ni ne akan akwai inda suke tunani wasu kwazanzami ba za su gane ba, zan nuna musu hanya. Amma Ibrahim ya ba da aikin kuma an kashe shi.
An ce akwai wata likita ma da kuka
Kwanan baya kun je zangon nan, zangon zangon shanu, kuka ɗauki mace mai ciki.
Mun je zangon Mun ɗauki wata mace a
Aka yi artaba da ku. Ba mu bayanin yadda abin ya faru.
Nan ma nan da Usman Mai Adda da Hamisu su suka kira aikin, suka kira mu nan da Nuhu da Nura da Idi da Sha'aibu.
To yanzu
Miliyan nawa kuka karɓa a hannunsu?
Ai ni duk ban bi su dauje ba, su gaya min kuma abin da aka ba su.
Nawa aka baka kai?
A na lebresi da suka zo sun bani 2,000, Suka ce man sai in sun je diyan da kenan zan ji a waya. Da suka je kwana 2 na ƙara kiransa a waya, suka ce man idan ina da ƙarfi in zo in karɓa. Tun daga nan ban ƙara yi musu magana ba. Wa'innan ma duk da aka zo aka yi ban ma musu magana saboda abin da ya faru ba.
To na bayan fa nawa aka baka?
Ko sisi ba a bani. Wannan 2,000 da aka bani a Leburesi shi kenan abin da aka bani.
Kun karɓi miliyan 10 wajen Profesa Aliyu Muhammad. Nawa aka baka?
Ba su gaya man yadda aka bani, ba su gaya man yadda aka bayar ba, kuma ba su bani ko sisi ba a wannan.
Kana da bindiga taka?
Ban da shi.
Ina kake, ya kake kana shiga cikin masu makami kuna tafiya aiki?
Ni iyakan wuƙa nake ɗauka.
Yanzu tana ina wuƙar?
Wuƙan tana gida.
A ina ka ajiye ta?
Wuƙan tana saman kushin ne. Mata ma na bin mata na tana yanke yanke da shi, yanzu ma ban ɗauka tun daga.
Kana da mata?
Kana da aure kenan?
Ina da mata.
Ƴaƴanka nawa?
Yar yana ɗaya ne, watan ta ma 4 ne.
To yanzu gashi hukuma ta samu nasarar kama ka.
Zahiri.
Ya kaji da aka ce an kama ka?
Na ji wani iri a jikina.
To ka yi nadamar aikata hakan?
Ina makaina addu'a da ma 'yan uwa musulmi.
Masauraro, kamar yadda kuka ga a cikin faifan bidiyo na farko, kun dai ji yadda dubbannin al'umma suke buƙatar ɗauki da Allah ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan mahara. To fa tabbas sun san wani irin mummunan halin kunci suke ciki. Tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga kusan kullum dai abin ci gaba da ƙara cewa al'umma to yake a ƙwarya. 'Yan bindiga suna ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Sannan kuma kun ga bidiyo na biyu, bidiyon wannan matashi, kun dai ji irin yadda ya zayyano irin aika-aika da ya aiwatar wa rayuwarsa. Kun ji abin babban bakin cikin ma 2,000 aka bashi. Hata kashe kanin mahaifinsa, shi ya bada namba aka je a kashe kanin mahaifinsa. Wannan wace irin rayuwa ce? Me al'umma suka mai da wannan rayuwar? Me mutane suke so su da dukiya? Sun manta da cewa watan wata rana fa dole dole za su bar duniyan nan, ko da ko asirin su bai tonu ba, kuma ko da kuwa ba kama su ba, akwai ran da za a waya gari da kansu za su mutu. A kuma zalika dai bari mu koma yankin jihar Benue, inda gwamnan jihar Benue ke ci gaba da nuna takaicinsa kan irin yadda matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma kashe-kashe ke ci gaba da ƙara tsamari a jihar tasa ta Benue. Gwamnan Benue Hyacinth Alia ya bayyana cewa mugayen harare da tashin hankali da ke faruwa a jihar Benue sun fa wuce rikicin manoma da makiyaya kaɗai. Domin fa daina tunanin irin wannan tashin hankulan iya na rikicin manoma da makiyaya, domin abin fa ya wuce yadda ake tunani. Gwamnan Ali ya yi kira ga halin da ake ciki a Benue da ta'addanci, tare da bayyana cewa jihar ta Benue tana kewaye ne da 'yan ta'adda masu matuƙar tarin yawa. Hyacinth Alia ya faɗi haka ne a wani shiri na gidan talabijin na Channel TV da a ranar Juma'a 6 ga watan Yuni shekara ta 2025, kamar da Gilo 24 TV ta kwakwai da shi ta samu muku rahoton. A cikin shirin, gwamna Aliya ya yi bayani mai cike da alhini game da zubar da jini da ake yi ba gaggautawa a wasu sassan jihar Benue, musamman a yankin Sankera da Benue ta Yamma. A cewarsa, a cikin makonni da suka wuce kaɗai an kashe sama da mutum 33 a sabon har-hare, yayin da a baya jihar ta rashin akalla sama da mutum 74, banda waɗanda aka jikkata a wasu harare da aka kai a ƙananan hukumomin Katsina Ala da Ukum da kuma Logo. Ya ƙara cewa, bari in fayyace dalilin waɗannan har-hare. Matsalar tsaron da muke fama da ita yanzu ta samo asali ne tun shekaru da suka gabata. A wasu daga cikin waɗannan ƙananan hukumomin an daɗe ana fuskantar wannan matsala fiye da sama da shekaru 10. A Sankera matsalar ta fi shekaru 16 zuwa 18 ana fama da wannan matsala na ta'addanci da kuma irin yadda Fulani da kuma manoma suke ci gaba da rikici da kuma kashe junansu. Wannan ya ce abin ya fara ne na ɗan ƙaramin saɓani tsakanin makiyaya da manoma, yanzu ya rikide zuwa cikakken ta'addanci, kamar da Daily Trust ta rawaito, Gilo 24 TV ke karantowa. A farkon diya kawai ake Ya ce a farko diya kawai ake biya idan aka samu irin wannan. Idan an lalata gonar wani sai a biya diya, a kashe maganar, kowa ya yi haƙuri da abin da ya samu. Amma daga baya sai makiyaya suka fara zuwa da bindigogi irin su AK da kuma 49. Yanzu ma ba makiyaya ke kawo har-hare ba, ƙungiyoyin 'yan bindiga masu ɗauke da muggan makamai ne ke zuwa su kashe mutane, su kori al'umma daga gidajensu su zauna a wurin, kamar yadda gwamnati ya bayyana, inda dai a cikin bayanan nasa yake zargi akan cewa Fulani makiyaya sun fara kai haraye da bindigogi, inda bai lissafo manoma a ciki ba, inda daidai wannan gaba ne mutane da dama suka fara mai masa da martani akan cewa bai kamata ya goyi tsagi guda ɗaya daga tunanin cewa Fulani makiyaya su ne suke kai hari da bindigogi ba. Kowane ɓangare yana da nashi laifin, duk da dai komai a rayuwa da farkon faruwarsa. Ali ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakai da dama don tallafa hukumomin tsaro, ciki da siyan motocin Hilux guda 100 da wasu motoci guda 600 Na sintiri don taimakawa jami'an tsaro a cikin jihar domin kawo ƙarshen kwantar da tarzoma da kuma irin rikicin da ke ci gaba da ƙara faruwa tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. Gwamnan ya kuma yaba tare da mika godiya ga gwamnatin tarayya, wacce ce tana ƙoƙarin taimakawa jihar Benue a 'yan watannin nan da suka gabata. Ya ce lokacin da muka hau mulki, ƙananan hukumomi 17 ne ke cikin wannan rikici. Mun rage su zuwa tara, sannan zuwa shida, amma cikin watanni 2 da suka gabata lamarin ya ƙara taɓarɓarewa. Kamar yadda gwamnan ya faɗa, ya ce lamarin fa ya ƙara taɓarɓarewa, domin dai lokacin da suka hau mulki sun iya bakin ƙoƙarinsu domin shawo kan wannan matsaloli na irin yadda maharan ke ci gaba da kai zafafan har-hare da kuma 'yan ta'adda, gami da kuma rikicin Fulani makiyaya da kuma manoma. Amma ita cikin hukuncin Ubangiji da suka kan mulki abin ya samu sauƙi, amma kuma a yanzu a cikin 'yan ƙanƙanin lokacin nan abin fa kusan kullum ƙara ta'azzara yake. Kusan 'yan kullum 'yan bindiga da rikicin Fulani makiyaya abin ƙara canza salo yake. Ba ma iya jihar Benue ba, jihar Plateau su ma dai suna fama ne da irin wannan matsaloli, inda sai ka ji an ce rikici ya barke, akalla sama da mutum 80, mutum 100, 50, mutum 10, 20, 30 ka ji suna mutuwa. Wannan yankin arewa dai lamarin dai sai dai kawai a ci gaba da addu'a da Allah ya kawo sauƙi. Ga matsalar ta'addanci, ga 'yan bindiga, ga taɓarɓarewar tattalin arziki, ga yunwa da ke addaban mutane, sannan kuma ga rikicin Fulani da makiyaya. Wasu guraren maka rikicin addini abin yake zama duk a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kun ga kenan dole sai an koma ga Allah Subhanahu wataala, a ci gaba da roƙonsa Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari, domin fa irin wannan al'amari sun wuce ƙarfin mutum, domin ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne, ba uku ba ne. Akwai dubbannan mutanen da suke da hannu a cikin irin waɗannan abubuwa da suke gudana, amma Allah Subhanahu wataala ne kaɗai ya san su. Wani ma zaka samu mai unguwa ko sarki, zaka samu yana da hannu dumu-dumu a cikin ta'addancin. Wani ɓangaren zaka samu jami'in tsaro yana da hannu a cikin ta'addancin. Wani ɓangaren sai ka samu ɗan siyasa na da hannu a cikin ɓangaren. Wani ɓangaren sai ka samu malamin makaranta ko malamin addini. Kun ga kenan wannan al'amari ya wuce tunanin mai tunani, sai dai kawai ci gaba da dogara da Allah kamar yadda aka saba, a ci gaba da roƙon Allah Ubangiji har Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari, domin fa wannan al'amari ya wuce tunanin mai tunani. Kawai sai dai mu koma ga Allah, dama gare shi muke nima a koda yaushe. Koma ga Allah, mu ci gaba da yi wa Allah naci da addu'o'i har Allah ya dube mu da idan rahama, ya kawo mana sauƙi akan irin wayannan al'amura da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Domin fa matsalar ta'addanci a Najeriya fa ya wuce yadda kuke tunani. Ba za ka san girman matsalar ta'addanci ba sai idan kana bibiyar labaran, ko kuma idan abubuwan suna faruwa a yankinku, ko kuma idan sun taɓa faruwa a garinku, ko kuma sun taɓa faruwa da wani ɗan uwan ko ƴan uwanka ko danginka. To nan ne fa za ka san irin matsalar girman ta'addanci. Ba kawai ku dinga ji muna kawo muku rahoton kuna tunanin abin, saboda muna kawo rahoton ba ma yin kuka, ku dinga tunanin abin ƙaramin abu ba ne. Wallahi abin ya wuce yadda kuke tunani, abin ya wuce yadda kuke tsammani.